Kira ga dukkanin musulmi don sanar da su cewa ga yadda ya kamata musulmi su yi idan an tsokani addininsu. Sako na biyu, al'ummar jihar Zamfara, ku yi da'a ga wanda Allah ya zaɓa muku. ‘Yan uwa musulmi, a ranar Larabar da ta wuce, ranar babbar sallah, musulmi suka falka tun da jijjihi, tun da sassafe, suka ga wani bidiyo na yawo a social media inda aka nuna wani mutum a ƙasar Sweden, ya zo masallacin Juma'a a babban birnin ƙasar, ya ɗaga Alkur'ani mai girma yana maganganun ɓatanci ga musulunci da annabin musulunci. A ƙarshe ya yaga Alkur'ani ya kuma taka shi da ƙafa, sannan ya ɗaga shi ya cinna mashi wuta. Kuma jami'an tsaron ƙasar Sweden sun ba shi tsaro, musulmi suna kallon shi. Daga nan fa sai labari ya yaɗu a duniya cewa ga abin da yake faruwa, ga ma abin da ya faru. To wannan matsala ba baƙuwa ba ce, ba kuma yau kafirai suka saba tsokanar musulunci da littafin musulunci da annabin musulunci ba. An daɗe ana yin wannan. Kuma wannan mutum an ce ɗan ƙasar Sweden ne, wasu kuma suna cewa ɗan asalin ƙasar Iraki ne, ya zo ya zauna ƙasar. To a ƙarshe ya nemi izinin a bashi dama na ya ƙona Alƙur'ani gaban musulmi a ranar babbar sallah. Kuma gwamnatin wannan ƙasar ta bashi dama, kuma ya zo ya wannan ɗanyen aiki. Abin ya damu musulmi a duniya. Ƙasashen musulmi sun yi tir, sun nuna illar wannan aiki da muninsa, da cewa ba komai ba ne face tsokana irin wadda maƙiyan Allah suka saba. Babu shakka musulmi sun yi fushi, hankalinsu kuma ya tashi, sun yi maganganu daban-daban. Har wasu ƙasashe da ba san tsarin addinin Allah ba sun fito sun yi zanga-zanga, kamar abin da ya faru a ƙasar Pakistan da ƙasar Indonesia, wanda wannan ba daidai ba ne. Wasu kuma ƙasashen sun jaye jami'an jekadanci, alaƙar jekadanci sun yanke ta, sun umarci kowane jekada na ƙasarsu ya dawo a ƙasar shi. Haka dai al'amari ya kasance, 'yan uwa. Ƙasar Iraki ma sun yi zanga-zanga, sun faɗi maganganu daban-daban, har sun kai hari a ofishin jekadancin Sweden. Sun yi abubuwa da dama wanda ba su kamata ba, domin ba su ne tsarin addinin musulunci ba. 'Yan uwa musulmi, a duk lokacin da irin wannan matsala ta faru, to kamata ya kada mu manta da tsarin addininmu. Mai addininmu ya tanada idan aka tsokane mu, sai mu yi aiki da shi don mu yi daidai, mu samu lada, mu kuma samar da zaman lafiya. Wannan shi ne tsarin addinin musulunci. Amma fito na fito da yin zanga-zanga da cewa sai an ɗauki fansa, ko kiraye-kiraye da wasu ke ta yi cewa ya kamata a yanke alaƙar kasuwanci da kayan ƙasar Sweden, duk wannan ba daidai ba ne. Abin da ya kamata mu tuna cewa Allah maɗaukin sarki ya gaya mana zai jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'b bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Allah ce da sannu za mu jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. To ya aka yau babu tsoron, har wani kafiri ya iya fitowa ya zo masallacin Idi a babbar sallah, musulmi na kallon shi yana kallon su, ya zagi musulunci, ya zagi annabin musulunci, ya zagi Alkur'ani, sannan ya taka Alkur'anin, sannan ya yaga, sannan ya kona. Ina wancan tsoro da Allah ya ce zai jefa a cikin zukatan kafirai na musulmi? To dama annabi ya gaya mana, a duk lokacin da musulmi suka bar addini, suka fuskanci duniya, suka bar lahira, to sai Allah ya cire tsoron da ya sa a cikin zukatan kafirai. To wannan shi ya haifar da irin wannan ta'addanci da irin wannan ƙarfin hali da wannan kafiri maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, maƙiyin Alƙur'ani, maƙiyin musulmi yayi. To amma ba dan gizo ke saƙa ba. A nan sai mu ce, me ya kamata a ce musulmi su yi?
A lokacin da irin wannan al'amari ya faru? Zanga-zanga, kiraye-kirayen cewa a yanke alaƙar kasuwanci da cinikaiwa tsakanin Najeriya misali da Sweden, ko me ya kamata a yi? Mun dai sani Allah madaukakin sarki ya halatta kasuwanci tsakanin musulmi da kafiri. Har Imam al-Bukhari ya yi babi na musamman a cikin Kitabul Buyu, babin littafin ciniki, ya ce babin sayan kayan, babin hulɗar saye da sayarwa da kafirai da abokan gaba. Haka Imam Bukhari kawo babin halaccin saye da sayarwa tsakanin musulmi da mushrikai da ma abokan gaba wa'inda akwai fada tsakaninmu da su. Ya halatta mu saye a wurinsu, su saye a wurinmu. Abinda kawai bai halatta a wurinmu mu saye masu da makaman yaki, shi ne kawai bai halatta. Amma duk abinda ba makami ba, shari'a ta yadda mai hulɗar ciniki da kafirai. Duk wannan yana kuma cikin littattafan fikihu. Littattafan fikihu Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya duk sun tafi akan halaccin wannan. Manyan malamai kamar Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, kamar Imam Nawawi a cikin Sharhin Muslim, kamar Imam Ibn Battal a cikin Sharhin Bukhari, da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafansa da dama, musamman Majmu'ul Fatawa, duk sun faɗi cewa halaccin ciniki tsakanin musulmi da kafirai halal ne, shari'a bata hana ba. Amma kiraye kirayen cewa a yanke alaka, a yanke alaka, an ta irin wannan ba inda ya kai mu. Shekarun baya an ta magana cewa a yanke alaka da kayan Amerika. Lokacin da aka samu wata matsala a Faransa, a nan ma an ce a yanke alaka da kayan Faransa. Denmark ta taɓa ɓatanci ga manzan Allah da zanen ɓatanci ga manzan Allah, aka ta shela a yanke, a yanke, a yanke. Amma wannan kiran ya yi amfani? Bai amfani ba. Sannan malaman musulunci sun ba da fatawar cewa ba mai ikon ya ce a yanke alaƙar kasuwanci da wata ƙasa ko hulɗa ta je kadanci da wata ƙasa sai wanda a shugaba. Shugaba kawai zai ba talakawan shi umarni ya ce ƙasa kaza ta yi ɓatanci ga musulunci ko ta yi ɓatanci ga manzan Allah ko ta yi ɓatanci ga Alƙur'ani, da haka ina kiran al'umma ta, talakawa na, su yanke alaƙa da wannan ƙasar, a daina sayan kayanta. Shugaba kawai ke da wannan dama. Shugaban ƙasa ne, gwamna ne a jihar sa, su kaɗai ke da wannan dama. Amma ɗaiɗaikun mutane ko ƙungiyoyi ba wanda ke da wannan dama. Haka malamai suke fatawa akan wannan matsala. Malaman Saudiya, Bin Baz ya yi wannan magana, Sheikh Saleh Al-Luhaidan ya yi wannan magana, Sheikh Saleh bin Uthaymeen ya yi wannan magana, Sheikh Saleh Al-Fawzan ya yi wannan magana. Malaman Saudiya duk sun tafi akan wannan. Kiraye-kirayen cewa a yi zanga-zanga, a yi tashin hankali, a nuna ba a yadda ba, ko da zanga-zangar da ake kira ta lumana ba ta halatta. A addinin musulunci babu zanga-zanga. Aka jama'a musulmi, darussan da ya kamata ko abubuwan da ya kamata mu ɗauka idan irin waɗannan matsalolin suka faru su ne kamar haka. Abu na farko, mu tuna, ko kuma abu na farko, mu daina yaɗa labarai idan sun zo. Kada ka ce mana ai BBC ta faɗa, ko Murya America ta faɗa, ko Rediyo Kaduna suka faɗa, ko Zamfara ta faɗa, ko ma waye ya faɗa. Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ba daidai ba ne abin da muke gani a social media, da wani abu ya faru sai a ta maganganu, kowa ya magana. To ba daidai ba ne. Mu a tsarinmu na addinin musulunci ba a ba da labari da ɗumi-ɗumi sa. Labari ana so sai ya huce. In ya huce nan za a gane gaskiyar shi ko ƙaryar shi. Amma idan an faɗe shi da ɗumi-ɗumin shi, sai a dawo a yi nadama. To wannan shine matakin farko. Duk wani labari ya zo, musamman na tsoro ko na tashin hankali ko na firgita ko abin zai kawo hayaniya ko tarzoma ta al'umma, to a ɓoye wannan labari, a ta bincike a kan shi har sai an gano hakikanin shi. In kuma aka gano hakikanin shi, a zo a gaya za a gaya musulmi shi ta yadda ba za su tashin hankali ba. Abu na biyu, yan uwa musulmi, shine mu lazimci tsoron Allah. Da muna nan kan musuluncin yadda Allah ya yi umarni, yadda annabi ya rayu da sabansa a musuluncin, da haka muke yau, da irin wa'ina abubuwa su faru ba. Tun da wa'ina abubuwa suke faruwa, ya nuna tsoron da Allah ya sa a zukatan kafirai ya cire shi ne. Da ko kafiri tsoron musulmi yake, amma da musulmi suka bar addinin, suka fuskanci duniya, ba shi a gabansu ba, sai Allah ya cire tsoron kafirai. Da kafiri zai yi musulunci komai ko wace irin magana.
Kafiri zai iya tsokanar manzan Allah, zai iya zagin manzan Allah, zai iya komai akan manzan Allah, zai iya batanci akan Alkur'ani, kuma ya sha, ba abin da zai faru. To mu lazamci takawa, domin Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. In dai kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, to makircin kafirai ba zai cuta muku da komai ba. Abu na biyu, 'yan uwa, dole ne mu kasance masu guje ma zanga-zanga, domin zanga-zanga, kamar yadda muka sani, babu ta a cikin addinin Musulunci. Kafirai ne aka san da yin zanga-zanga, da abu ya faru sai a ɗauko kwalaye, a yi rubutu, a fito ana hayaniya, ba mu yadda ba, mu yadda ba. Wannan ba daidai ba ne. Babu zanga-zanga a cikin Musulunci, kamar yadda babu yajin aiki a Musulunci, don ba a biya albashi ba ko don ba a maka daidai ba ka ce ka fasa, ga wasu bukatu sai an biya maka ba za ka zo aiki ba. Ba mu da duk wannan a Musulunci. Kafirai suka koya mana. Da ka duk lokacin da aka tsokani Musulunci, kada mu ce za mu yi to mu yi zanga-zanga, domin zanga-zanga ba taɓa haifar da alkhairi ba jiya da yau. Abu na gaba, yan uwa musulmi, cewa a yanke alaƙa ba aikinmu ba ne, aikin gwamnatoci ne, kamar yadda bayani ya gabata. Abu na ƙarshe, mu tuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai cire tsoron da ya sa cikin kafirai na musulmi a lokacin da musulmi suka bar addininsu ko suka dinga riƙon kasakai na kashi da addininsu. Sako na biyu, ‘yan uwa musulmi, Allah maɗaukin sarki ya kawo muku gwamnanku. Ga gwamnanku zai yi sallah tare da ku, zaɓaɓɓen gwamna a wannan shekara. Ku yi mashi addu'a, ku mashi fatan alkhairi. In za ku yi nasiha, ku je ku same shi, in za ku iya ganin shi. In ba ku iya ganin shi, akwai masu iya ganin shi, ku je ku same su. Domin da Annabi ya ce addini nasiha ne, sai ya ce nasiha ne ga Allah, nasiha ne ga manzon Allah, nasiha ne ga littafin Allah, sai ya ce nasiha ne ga shugabannin musulmi, sannan sai ya ce kuma nasiha ne ga gama garin musulmi. Malamai suka ce wannan ya nuna shugaba nasiha da za a yi mashi ba irin wanda za a yi gama garin mutane ba ce. Ki ba a masa nasiha kan mimbari, ba a yi mashi nasiha ta hanyar midiya, ba a zo a zauna a majalisa a yi magana ta ana suka ta. Da haka ku yi ma gwamnan ku Dr. Alhaji Dauda Lawal Dare addu'a, yadda ya fara lafiya, Allah sai ya gama lafiya. Allah ya datar da shi, Allah ya mashi muwafaka, Allah kar ya bashi da dubarar shi, Allah ya zaɓan mashi abokan aiki na gari salihai, waɗanda in ya tuna su ƙarfafa shi, in ya manta su tuna mashi. Allah ya kare shi, Allah ya samar da tsaro ingantacce mai ɗorewa a mulkinsa. Allah ya bashi nasara, ya warware matsalolin Gusau, ya warware matsalolin jihar Zamfara, har mu koma ana koyi da jihar Zamfara. Al'ummar jihar Zamfara, zagi, yarfe, bai iya ba, bai bamu ba, bai cika alkawari ba, ba abin da ke kawo ma jiha da al'umma sai ci baya. Ku yi masa addu'a kuma fatan alkhairi. Suka, zagi, ƙananan maganganu nan da can ba da za su kawo alkhairi ga al'umma. Malamai sun ce duk mai so ya ci alkhairin gwamna, ya ci alkhairin shugaba, ta yi masa addu'a. Wanda ko yake zagin shugabanci, yake zagin shugaba, Allah zai haramta masa cin gajiyarsa. Daga jihar Zamfara, al'ummar jihar Zamfara, idan kuna so ku ci gajiyar sabon gwamnan ku Dr. Dauda Lawal Dare, to ku yi masa addu'a, ku masa fatan alkhairi, ku roƙa masa Allah dacewa, ku roƙa masa Allah sauƙi a mulkinsa, ku roƙa masa Allah dacewa. In kuka yi haka, sai ku ji daɗin gwamnati, shi ma ya ji daɗin ku. Ku so shi, ya so ku, ku mashi addu'a, ya maku addu'a, ku ji daɗin shi, ji daɗin ku. Allah kai ma Dr. Dauda Lawal Dare muwafaka, Allah ka datar da shi, Allah kai ka bashi, kai mashi muwafaka, ka datar da shi, Allah ka bashi da dubarar shi. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.